Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 46. Sara na jin muryar Na'ima ta yi saurin goge hawayenta da wanke fuska sosai, sannan ta nufi ƙofa ta buɗe tare da fitowa. Hannunta Sara ta kamo tare da zaunar da ita a bakin gado ta shiga faɗin, "Ki yi haƙuri ƙanwata. Na san abin da ciwo kuma akwai zafi a ce ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya tana ɗauke da cikin mijinka, bayan kuma ba mutuwa ko rabuwa suka yi da mijin ba. Ta hanyar zina aka samu cikin. Ki yi haƙuri Sara. Kar wannan dalilin ya saka mijinki ya fara fita a ranki ko kuma ki yi tunanin rabuwa da shi." Ɗago jajayen idanunta ta yi tare da kallon Na'ima bayan ta saki wani malalacin murmushi tare da faɗin, "Na'ima, a duniya kina tunanin akwai abin da Khalil zai min in ji ya fita a raina ko kuma in ji ina son rabuwa da shi? Na'ima, bara ki ji. Da wannan idanun nawa na kama Khalil da Aina'u haihuwar uwarsu kuma a gaban 'ya'yana suna kwanciya. Wannan bai saka na ji tsanarsa ko in ji ina son rabuwa da shi tun a wancan lokacin ba sai yanzu." Girgiza kai kawai tayi tare da cigaba da faɗin, "Wallahi zan iya riƙe 'ya'yan Khalil guda 10 ko da ace duk 'ya'yan karuwai ne. Halaccinsa a gare ni ba zan taɓa iya biyansa ba har gaban abada. Kin san irin wuyar da na sha kuwa? Tsutsotsi marasa kyan gani, ni kaina da suke fitowa daga jikina ƙyamar kaina nake. Amma sau ɗaya bawan Allah nan bai taɓa ko canza min fuska ba, balle kuma ya raba shimfiɗa da ni. Ga uban warin da nake kamar mushen jaki. Amma Khalil ko toshe hanci bai taɓa yi ba bare ya tsirtar da yawu. Wallahi samun irin Khalil a matsayin miji aljannar duniya ce, kuma ba kowace mace bace ke dacen miji irin nawa ba. Sannan ni kuma na samu na yi sake. Bayan idan laifi ne shi aka yi wa, amma duk da hakan bai juya min baya ba, ya bi ni har cibiyar mahaifina ya dawo da ni gida. Aina'u ta cutar da mahaifiyarsa da ahalinsa da shi kansa, amma duk da haka bawan Allah nan ko ɗigon son da yake min bai ragu ba. Har ƙanwarsa Aina'u ta kashe, amma bai wulaƙanta ni ba, duk da ya san gaskiya. Sai ni ce zan guje sa? Ai ko alkhairin da ya muku kawai ya ci a riƙe masa ɗansa ko da kuwa karuwan ce ta haife sa kuma a cikin hayyacinsa ya yi mata cikin. Khalil mutum ne Na'ima, ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba. Shi bai rabu da ni ba sai ni ce zan rabu da shi? Na'ima, abin da Aina'u za ta haifa ɗana ne ko ƴata ce har abada. Rungume ta Na'ima ta yi tare da fashewa da kuka mai ciwo tana faɗin, "Ubangiji Allah ya sa ni da ƴan uwana kamun mutuwar mu mu ɗanɗani daɗin aure. Allah ka yafe mana don girman zatinka, ka sada mu da mazajen mu. Insha Allah za ku samu miji. Mai wuyar ita ce natsuwar, kuma alhamdulillah an natsu. Miji kuma zai zo insha Allah. Ni da su Hassana za mu je mu gyara gidanki tas yau ɗin nan insha Allah. Bayan mun kammala komai kuma zuwa da daddare mijinki zai zo ya ɗauke ki ki koma gidanki. Babu amfanin ci gaba da zama a nan. Ki kira Khalil ɗin ki faɗa masa." Gyaɗa kai Sara ta yi tare da kai hannu kan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta ɗauko wayarta. Ringing ɗaya Khalil ya yi rejecting ya biyo baya. Ya yi sallama yana tambayar ta tashi lafiya. Gyara murya ce tana faɗin, "Lafiya ƙalau, ina kwana, ya su Hajiya?" "Lafiya ƙalau, duk suna gaishe ki. Ni kuma ina nan ina ta missing ɗinki. Su Na'ima ne za su zo anjima kaɗan su yi gyaran gida." Tashi zaune Khalil yayi tare da faɗin, "Allah ya yi wa Anty Na'ima albarka, don na san ita ta kawo wannan zancen. Ki ce anjima kawai in zo in ɗauki matata, kuma dama anjima nake son zuwa in gaida su Ba Lukman in ƙara ganin lafiyar baba. Dan so nake in maido shi asibiti a cigaba da duba lafiyarsa. Yanzu dai ki faɗa wa su Anty Na'ima su kasance cikin shiri, ga nan zuwa in kawo su gidan. Sannan za a kwashi komai na ɓangaren ki a fitar da shi a gidan don bani son in riƙa ganin komai da zai riƙa tuna min da past." Ɗan shiru Sara ta yi a cikin zuciyarta tana mai faɗin, akwai wani babban lamari da ke gabatowa wanda dole ya riƙa tuno maka da komai, don zai kasance babban taɓo a gare mu gaba ɗaya. "Kin yi shiru love," faɗin Khalil yana kallon wayarsa kamin ya mayar kunne. "Ok, to bari na faɗa mata. Bye bye, I love you, sai na ƙaraso." Ya faɗi haka tare da kashe wayar bayan Sara ta ce "I love you too." Kallonta Na'ima ta yi tare da faɗin, "Me ya ce?" Cewa ya za a kwashe komai na ɓangare na a fitar da shi a canza sabo, saboda ganin tsoffin zai saka ya riƙa tuna abin da ya faru a baya. Sannan kuma ya ce ku shirya, gashi nan a hanya domin ya kai ku can gidan. Dafa kafaɗanta Na'ima tayi tana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ni bari na je na sanar da su Hassana domin su shirya, kar ya zo kuma a ɓata masa lokaci."
Na'ima ta faɗa tare da fita daga ɗakin. Sara kuwa haɗa kai tayi da cinyoyinta ta fashe da kuka. Hassana, ku yi maza ku shirya yanzu. Khalil na hanya zai zo ya kai mu can gidansu, za mu gyara gidan dan anjima Sara za ta koma gidanta. Faɗin Na'ima tare da nufo wajen famfon da ke tsakar gida daga gaba domin ɗaukar bokiti. Ai wallahi kam gwanda, dan ban ga amfanin zamanta a cikin gidan nan har yanzu ba. Faɗin Marfu'a. Ni a shirye ma nake, hijab ɗina kawai zan ɗauko in saka idan ya ƙaraso. Hassana ta faɗi. Ni kuma Na'ima na fitowa zan shiga bayi na yi wanka shaf shaf. Faɗin Nuratu tana mai mayar da hulan kanta dan har ta soma tsifa. Sai dai idan baki son wankan, amma ga bayin mama ga kuma na tsakar gida tunda Na'ima na ɗakin mu ta shiga. Faɗin Hassana. Hararta Nuratun tayi tare da matsawa daidai kunnenta tana faɗin, kakarki fasto tana cikin toilet ɗin mama tana ta sakin zawon tashin hankali na ganin halin da Aina'u take ciki. And then kuma ba zan ƙara amfani da bayin mama ba har sai na masa wankan tsarki. Yanzu haka idan aka ce miki gaba ɗaya bangon bayin mama an gama fitsare shi, kar ki yi musu. Dariya Hassana tayi tana faɗin, kin iya sharri Nuratu. Sai ka ce wata shanu da zaki ce ta gama fitsare bango. Watsa hannu Nuratu tayi tana faɗin, to kin san dai daga matansu har mazansu a tsaye suke fitsari. Kuma kin san dai su Uncle John suna using bayin tunda a nan suke yini kafin su tafi masaukin su. Girgiza kai Hassana tayi tana dariya da faɗin, Allah ya shirya ki Nuratu. Tana gama faɗin hakan ta wuce ɗaki. Ɓangaren Khalil, yana yanke wayar ya mayar da akalar ƙirar zuwa Turkish furniture, yayi ordering latest furniture for both down and upstairs. Sannan ya fito ya nufi ɗakin Hajiya, sai yayi knocking sannan ya murɗa handle ya shiga. Tare ya ganta da ƴan kanzaginta sai faman lissafi suke. Yauwa, zauna nan Ibrahim, dama kamar ka san yanzu zan aika Nuratu a kira mun kai. Faɗin Anty Yagana. Zama yayi a ƙasa akan kafet yana kallon su domin wasu uban laces da atamfofi ne akan gadon birjik. Hajiya kuma sai wani kallon banza take yi wa Khalil ɗin. Ibrahim, alhamdulillah an saka bikin ka nan da sati 2 masu zuwa. Insha Allah Abdullahi da su kawunka da Shamsu za su juyo yau. Yayanka Abdullahi ya biya maka sadaki naira miliyan 2. Da cewa suka yi sai dai sisin gold, amma daga baya kasancewar duk abin na gida ne sai suka karɓi kuɗin. Yanzu hidima ce babba a gare ka don wannan biki ne na musamman, ba irin bikin ka na fara ba. Biki ne na arziki, don haka sosai zaka saki bakin aljihu don naira za ta yi kuka tabbas. Don akwai akwati kawai zaka yi dozin kuma sai huɗu. Da sauri Khalil ya ɗago kai tare da faɗin, anty, me za a saka haka a cikin akwati dozin har set uku? Kusan akwatuna kusan 48 fa. To ka cike su zama 50, faɗin Hajiya a gadarance. Tsuke baki Khalil yayi ba tare da ko tari ya kuma yi ba. Anty Yagana ce ta ce, yanzu transfer za ka yi mana na 5 million domin haɗa lefen. Idan ba su isa ba kuma zan neme ka, sannan idan za ka tafi Maidugurin tare za mu tafi domin akwai abin da zan je in yi a can ɗin. Ka san dole ne mu je mu tambayi yanayin shirye-shiryensu domin mu tsara komai a daidai, kai kuma za ka san abubuwan da amaryan take buƙata. Kuma ƙawayenta kaf kai za ka yi musu duka anko ɗin da suka fitar, ka kuma biya musu kuɗin ɗinki. Wannan karon ma shiru Khalil yayi yana kallon ƙasa. Wai Ibrahim, baka jin abin da ake cewa ne? Ɗagowa Khalil ɗin yayi tare da kallon Hajiya sannan ya ce, Hajiya duk na ji, amma abin da ban sani ba shine ita wa take da suna? Idan ta tashi zuwa haɗo ta za a yi da wani abin sana'a mai girma ne haka? Na ji kuɗin da kuke kira ne kamar za a saka hannun jari a wani kamfani. Daƙuwa Hajiya ta yi masa tana faɗin, mu kake faɗa wannan banzan maganar Mu'azzam? To buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Kuɗi dole ka bayar tunda kana da su. Ita wancan 'yar so ɗin lokacin aurenta ai rawar ƙafa ka riƙa yi kana watsi da kuɗi kamar a bola kake tsinto su. Don haka dole ne ka bayar. Anty Yagana, account details ɗinki in tura miki kuɗin. Faɗin Khalil yana mai fiddo wayarsa. Nan take Khalil ya mata transfer ɗin kuɗin. Washe baki tai tana faɗin, sun shigo ko kai fa Khalil? Hajiya, zan iya wucewa? Eh, Allah ya ƙara buɗi. Ka tabbatar ka kira yarinyar nan Habboba ka bata haƙuri ita da mahaifiyarta kamun zuwan ka Maiduguri. Ka bayar da fuska da fuska. To Hajiya, shine kawai abin da ya ce tare da miƙewa. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya juyo yana faɗin, Hajiya, anjima insha Allah za mu dawo tare da yayyin Sara. Za su gyara mata ɓangaren ta. Taɓe baki Hajiya tayi tana faɗin, uhum.
Ka ce mu nemo manya-manyan rediyo domin sauraron ƙira'ar Alƙur'ani tunda dangin matsafa za su shigo gidan. Sai na dawo, shine abin da Khalil ya sake faɗi tare da fitowa daga ɗakin ransa a matuƙar ɓace da sauyin halin Hajiya. Saboda tsaikon da ya samu a wajen Hajiya, yana fitowa ya jiyo hon ɗin motar kamfanin Turkish Furniture. Ya fahimci haka ne kayan da ya an ya fahimci haka ne ta yadda ya ga an buɗe gate. Mai gadi ya wangale musu suka shigo suka yi fakin. Shi ya ƙarasa har inda suke ya nuna musu da hannu don su kai inda ya dace. Ya ba su haƙuri ya shaida musu yanzu zai je ya taho da waɗanda za su wanke ɗakunan su gyara, sai su kuma su shigar da kayan da suka kawo. Nuna masa suka yi babu komai, ya tafi ya ɗauko su za su jira a cikin mota. Da sauri Khalil ya koma mota ya tada ta da barin gidan. Ko da isa gidan bai shiga ba, waya kawai yayi wa Sara akan su Na'ima su yi sauri su fito. Kasancewar duk sun gama kintsawa, Sara ta faɗa musu saƙon Khalil ɗin sai suka fice da sauri. Shi kuma ya kwashe su zuwa can gidan ya ajiye su tare da ba su key. Sannan ya maza ya juyo domin komawa gidan su Sara don ya gaida su Nanne ya kuma jiya jikin Baba. A ɓangaren su Na'ima kuma, ko da Khalil ya sauke su, side ɗin Hajiya suka nufa. Knocking suka yi fuskan su. "Ku zauna, bari na kirawo Hajiyar, tana ciki," faɗin Laure tare da saurin wucewa kicin. Ta ɗauko musu ruwan gora da kuma lemon roba ta ajiye, sannan ta nufi ɗakin Hajiya. Turo ƙofar tayi ta shiga tare da faɗin, "Hajiya, kin yi baƙi, suna falo." Ba tare da Hajiya ta kalle ta ba saboda ɗaɗɗaga kaya da take yi. Kallon Anty Yagana Hajiya tayi tana faɗin, "Yagana, a cikin set ɗin akwatuna guda 50 dole a cire kamar set 10 manya-manya a ciki na lafaya a saka su masu tsada. Kin san dai kaya ne na gado. Ai hakan na cikin burina," faɗin antin. Sai a lokacin Hajiya ta kalli Laure tana faɗin, "Laure, su wane ne suka zo?" Washe baki Laure tayi da faɗin, "Yayyen matar Khalif ne suka zo gaishe ki." Wani irin wuntsulowa Hajiya tayi tana mai faɗin, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe mu, kin kashe mu Laure. Dangin matsafan kika bari suka shigo min falo ba tare da kin kunna mana karatun Alkur'ani ba. Maza fita ki kunna min karatu a falo, ki ƙure min ƙara." Zanin Hajiya har kwancewa yayi saboda yadda ta wuntsulo daga gado. Ba tare da ta ɗaura da kyau ba ta buɗe ƙofa ta fito tana ruwan bala'i. Kuma su Na'ima da ke falo suna jiyo komai don tana yi ne su Anty Yagana na taya ta. Dangin bala'i, dangin matsafa, kin bar su sun shigo su ƙarasa abin da ƴar uwarsu ta soma kenan tunda ita alƙadarinta ya ƙare. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Hajiya ta faɗi tana nufowa falon zani a hannu. Na'ima kuwa kallon ƴan uwanta ta shiga suna su ma suna kallon ta. A'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Faɗin Hajiya tana mai bin falon tana tofewa. Lokaci guda su Na'ima suka miƙe suna kallon Hajiya. Babu wanda gabansa bai faɗuwa a cikinsu. "Ina wuni Hajiya?" Suka haɗa baki duka suka faɗi. Da ƙarfi Hajiya ta kuma faɗi, "A'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Tana mai nuna musu ƙofa da hannunta don ko kalma ɗaya bata son ta shiga tsakaninsu. Ɗaya bayan ɗaya su Na'ima suka fita daga ɗakin, kowa na saƙe-saƙe tsakaninsu. Sai bayan sun fita tsakar gidan ne Na'ima ta ɗaura hannu a kai tare da faɗin, "'Yan uwana, Aina'u ta kashe Sara a cikin gidan nan, ta shafa mata baƙin fenti. Khalil ne kawai ke santa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarasa magana tana mai zubar da hawaye. Aina'u guba mai mummunar dafi ta lalata alaƙar da ke tsakanin Hajiyan Khalil da Sara. Allah Ubangijin kowa da komai, ka sassauta zuciyar baiwarka akan ƙiyayyar da muka gani a cikin idanunta. Hassana ta faɗi, Aina'u ta ruguza jin daɗin Sara a cikin gidan nan. Na'ima ta kuma faɗi. Girgiza kai Marfu'a tayi tare da faɗin, "'Yan uwana, Aina'u bata isa ta yanke jin daɗi da kwanciyar hankalin Sara a cikin gidan nan ba. Tabbas na ga ƙiyayyar Sara a cikin idanun Hajiya. Amma ina so ku sani shi Allah kullum a bayan mai gaskiya yake. Insha Allah addu'a da kuma ɗabi'un Sara shi zai dawo da martabarta a cikin idanun na Hajiya. Ni ina ji a jikina Hajiya za ta huce kuma ta riƙe Sara hannu biyu. Amma fa a wannan gaɓar sai ta yi mugun haƙuri da kau da kai. Ni wallahi na ga ƙoƙarin Hajiya sosai. Domin da wata ce aka yi mata abin da aka yi wa Hajiya, wallahi ko da lu'u-lu'u aka yi Sara sai Khalil ya rabu da ita. Aina'u fa ta yi musu mummunar tabo a zuciya. Gashi kuma yanzu Hajiya tana ɗauke da ciki. Ko ya Hajiya da shi kansa Khalil ɗin za su karɓi wannan zancen ciki? Faɗin Marfu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Allah. Saurin toshe mata baki Na'ima tayi tare da faɗin, "Kar ki ƙarasa Hassana." Girgiza kai Hassana tayi tana mai tsiyayar da hawaye har da shishsheƙa.
Mu je mu wanke ɗakin mu fita da komai, mun bar su suna ta jira. Faɗin Nuratu ganin suna ta koke-koke. Ita kanta ba ƙaramin daure zuciyarta tayi ba, sai ta ji gaba ɗaya bata tausayin Aina'u ko kaɗan. Ji take ma halin da take ciki yanzu da ma Allah ya ninka mata azabar. A can gidan su Sara, bayan Khalil ya gama gaisawa da su Nanne suna ta saka masa albarka, sai kalli Ba Lukman tare da faɗin, "Ba Lukman, ina tunanin fitar da Baba Indiya. Insha Allah zai samu kulawa sosai kuma zai warke." Abin da ya bawa kowa mamaki a ɗakin jin muryar Baba Nuhu yana faɗin, "Ibrahim, na gode sosai da ɗawainiyar da kai da ni da kuma 'ya'yana. Allah ya duba maka naka 'ya'yan kai ma. Ni zuwan mahaifiyata da kuma 'yan uwana nan muka gana ya fiye min komai. Ko yanzu Allah ya ɗauki raina, alhamdulillah. Bana buƙatar zuwa wata ƙasa domin duba lafiyata. Ni na san lokaci kawai nake jira. Nanne, ki yafe min duk abin da na aikata miki cikin rashin sani da kuma sani. 'Yan uwana kuma ku yafe min. Ku faɗa wa Saratu ɗiyata, Nuratu, Hassana, Na'ima, Marfu'a da Lukman na yafe musu har abada. Allah kuma ya sa su gama da duniya lafiya. Ibrahim, na bar amanar Sara a hannunka. Ka ce mata ban yafe mata ba idan har ta ƙi bin umarninka da bai saɓa wa Allah ba. 'Yan uwana, kar ku yarda ku bar Kaduna ba tare da duka 'ya'yanku ba. Sara kawai za ku bari a Kaduna. Ita ma aure ne ya cece ta." Kuka Nanne ta fashe da shi tare da kama hannunsa ta shiga faɗin, "Nuhu, cuta ba mutuwa ba ce. Insha Allah wannan cutar ba ajalinka ba ne." Girgiza kai kawai Baba Nuhu ya yi tare da kallon gefe yana tsiyayar da hawaye. Duk saƙon na rayuwarsa hoton abin da ya aikata da Aina'u yake gani yana yi masa gizo. Shi yasa gaba ɗaya rayuwar ta gundure sa. "Allah ya isa tsakanina da ke, Aina'u." Baba ya faɗi a bayyane tare da fashewa da kuka. Ba shi kaɗai ba, gaba ɗaya ɗakin kuka suke yi har da Khalil da ya sunkuyar da kai ƙasa. Da ƙyar Lami ta iya goge wa Aina'u jiki. Duk inda ta taɓa nama ne yake yankowa ya faɗo, sai tsutsotsi su biyo baya. "Lami, ruwa, ki bani ruwa in sha." Faɗin Aina'u don abin da ke iya zama a cikinta kenan. Ruwan Lami ta ɗauko tare da buɗe goran ta kafa wa Aina'u a baki. Kuka Lami ta fashe da shi ganin rabin ruwan na tsiyayewa ta maƙogwaronta yana zubowa har cikinta. Hannun Lami na rawa tana kallon yadda maƙogwaron ke sama da ƙasa. "Kalli yadda kika mayar da kanki, Aina'u. Wannan shine sakamakon duk wani bawa mai aikata zunubi. Zunubinki sun yi yawa, Aina'u. Ko Rosemary da ta kai ki wajen boka kin fita mugunta a zuciya." Faɗin Lami tana share hawaye ganin halin da Aina'u take ciki. "Lami, cikina, kaina, bayana, idona, cinyata, wayyo Allah Lami. Yana min zafi sosai." Shine abin da Aina'u take faɗi. Fita Lami tayi daga ɗakin tana kuka don bata da abin da za ta yi wa Aina'u.